Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, jama'a. Kuna tare da tashar Zande Ruwa TV a wannan maraice na Laraba 12 ga watan Maris na 2025. To ga labaran namu inda za ku ji abin da ke faruwa a cikin ƙasarmu ta Nijar.
Za ka gansu sun aza a fejukansu suna magana, suna nuna cewa da a ce wanga aikin da ake yi a Burkina a ƙasanmu ake yi, to da yanzu ƙasarmu ta hita daga yunwa. Alhalin kuma wancan ayyukan da suke nunawa a ƙasar Burkina ana yin irin su a ƙasarmu. Amma a duk lokacin da aka yi a ƙasarmu aka nuna, ba sa ɗauka su aza bisa ga fejukansu, kuma ba sa magana akan mahimmancin wannan abun da aka nuna a talabijin in ƙasarmu. Ba ina hasada ba ne ko ina ƙin abun da suke yi wanda ake yi a ƙasar Burkina, ba ƙiyayya nake ba. Amma yana da kyau irin yadda suke fasta abun da aka yi a ƙasar Burkina, suke nuna ma 'yan ƙasarmu mahimmancin abun da ake yi a ƙasar Burkina, da a ce a ƙasarmu ake yi. To an yi irinsa a ƙasarmu, me yasa ba za su ɗauko su aza ba su nuna ma 'yan ƙasarmu mahimmancin wannan abun da aka yi? Kowa gani kwanan gabi da suka wuce a bisa talabijin tamu ta ƙasa, duk kwanan gabi da suka wuce labaran da aka ba da shekaran jiya da waɗanda aka ba da a jiya an nuno a cikin jihar Dosso. Gwamnati ta tadda tawaga ta zo a gwamnan jihar Dosso, daga gwamnan sun hito a ƙauyuka inda manoma suke, inda wannan manoma sun tura kokensu wajen gwamnati. Gwamnati ta ji kuma kokensu, ta turo tawaga tun daga Yamai ta zo a nan Doso, suka taso tare da gwamnan jihar Dosso suka shigo ƙauyuka don su zo su ga ayyukan da wannan manoma suke, su kuma ji kokensu, me suke buƙata wanda gwamnati za ta tallafa musu a cikin wannan aikin da suke yi. Kowa ya gani, amma shiru kake ji, ba wanda ya fasta, ba wanda ya magana akan mahimmancin wannan aikin. Wannan shine abin da ke ɗan ƙona mini rai game da sauransu masu magana akan wanda ake yi Burkina, amma a ƙasarmu idan aka yi ba sa ɗaukowa su nuna ma 'yan ƙasa muhimmancin abin. Me yasa? Yadda ake noma a can Burkina haka ake yin shi a ƙasarmu. Yadda kuka nuna mahimmancin noman da ake yi a Burkina, haka a na ƙasarmu idan aka nuna, ku nuna ma 'yan ƙasa mahimmancin wannan abun. Yana ƙara ma masu yi kuraji, yana sa waɗanda ke yi su ƙara jin ƙarfin abun da suke yi, su san abun da suke yana da mahimmanci. Kamar yadda kuke ba da muhimmanci ga wancan da ake waccan ƙasa. Ba ina ƙiyayya ba ne ga abun da ake, in ƙara maimaita, ga abun da ake Burkina, duka ƙasa ɗaya muke. Amma wallahi naka naka ne. Mu so ƙasarmu, mu so al'ummar ƙasarmu, mu so al'ummar ƙasarmu da ci gaba, mu so ma kowa da ci gaba. Ƙasashen AES duka al'umma guda muke, amma alhamdulillah. To dai 'yan social media mu, wasu daga cikin ku, yadda kuke nuna wanda aka yi a can, to ku rinka nuna namu, ku rinka nuna ma 'yan ƙasarmu muhimmancin wannan abun. Shine abun da muke buƙata gare ku. A hakan manomanmu za su ji daɗi, za su ji ƙarfin gwiwa wajen wannan aikin da suke yi, su san cewa yana da muhimmanci, duk da sun sani, amma mu ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen nuna wa abin da suke yi. Wannan shine saƙona a taƙaice. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ma'assalam.
Al'umma 'yan ƙasa ta 'yan Nijar, manyanmu da yara ga baki ɗayanku, muna da babban taro wanda za a yi ranar Juma'a nan Tirkshet Gabal Matiga Samafuro, in ka shigo tsoho Sherika sukku Juma'a ko ka ce Hadashinu, duk guda ne insha Allah.
To kanun labaran namu kenan. Ku danna mana like da ƙararrawa